إذا هو رائي معزل. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Anas bin Duk mai kiran sallah in yayi, Allah zai ba shi lada nawa? Lada 60. Idan ya tada iqama za a ba shi nawa?
30.
Lada 30. In an gama nawa gare shi?
19.
Lada 19. Duk kiran sallah. Kiran sallah akwai fadala.
Gaskiya.
Diba ga abin da ya kusa idan ka diba. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah. Kana kiran mutane zuwa ga sallah. Mun karanta hadisi na baya yake cewa duk wanda ya kiran sallah aka zo aka yi sallah, to za a ba shi ladan duk wanda ya sallah. Duk wanda ya sallah za a ba shi ladan. Mutum 100 suka yi sallah aka ba kowa lada goma goma. Kai da kai kiran sallah kai ma aka baka lada 10. Kenan yanzu idan ka ɗauki na mutum 100, na mutum 100 wannan goma goma aka gama maka, ka samu lada 1000 ko? Lada 1000. Ga naka lada 1010. Kenan ka ko da a ce sallar taka baka samu wani kirki ba, akwai wanda suka samu wani. Kenan kaga sai ka ciki. Kiran sallah akwai fadala jama'a. روى أبو داود وصححه الألباني عن عقبة بن عامر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يعجب ربك, Ubangijinka yana mamaki, bi ma'ana abin yana burge shi, min ra'i ghanamin fi ra'si shaziyyatil jabal yu'adhdhinu bis salati wa yusalli, فيقول الله عز وجل: انظروا إلى عبدي هذا يؤذن ويقيم الصلاة يخاف مني، قد غفرت لعبدي وأدخلته الجنة. Allah subhanahu wa ta'ala yana burge shi a lokacin da ya ga mutum a tsakar daji yana kiwo a saman wani duwatsuna, shine shaziyyatul jabal, a saman kololon duwatsuna yana ta yawo, ya shiga nan ya shiga nan, ya tashi ya hau saman dutsen ya kiran sallah wa yusalli, kuma ya kiran sallar shi kawai kan shi yama ya tada iqama shi ya sallar shi. Sai Allah ya ce: unzuru ila abdi, sai ce ku kalli wannan bawan nawa. Unzuru ila abdi hada, ku kalli wannan bawan nawa, yu'adhdhin wa yuqimu salat, yana kiran sallah kuma ya tashi yi sallah. Yace ya khafu minni, ya ce tsoro na ne yake, shi yasa ya haka. Yace to dalilin wannan, qad ghafartu li abdi wa adkhaltuhu aljanna. Sai Allah ya ce na gafarta ma wannan bawan nawa kuma na sanya shi gidan aljanna. Ka duba wannan fadala mana. Mutum ya tashi ya kiran sallah. Malamai suka ce wannan hadisi yana nuna mana shar'antar da kiran sallah ko da mutum guda ɗaya shi ne kai kiran sallah ko fadala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yake cewa duk wanda ya kiran sallah ko da ba kowa, duk wanda ya zo da kiran sallar naka, mutum ko aljani ko dabbobi, dukkan wata halitta za ta ma shaida gobe kiyama cewa kai kiran sallah. Kuma ka diba ga abin da kiran sallah ya kunsa, shine ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abin da kiran sallah ya kunsa ke. Na takwas yake cewa man addana wa salla wahdahu fi sahara sallat khalfahu al malaika. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man addana wa salla, wanda ya kiran sallah ya tashi yayi sallah shi ɗaya a cikin sahara, to mala'iku za su yi sallah a bayan shi. Da hadisi na Abdurrazzaq da ya rawaito wanda Albani ya inganta shi, an Salman al-Farisi, daga Salman al-Farisi yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kana rajulu bi ardi, idan mutum yana saman, yana wani wuri a saman kasa, ya ce fi ardin fi fahanati salat, na fi bi ardin qayyim fahanati salat, yana saman wata kasa sai lokacin sallah yayi, falyatawadda, ya tashi ya arwala, fa in lam yajid ma, idan babu ruwa, falyatayammam, to ya taimama, fa in aqama salla ma'ahu malakahu, idan ya tada sallah mala'ikan shi za su salla tare da shi. Wa in adana wa aqama salla khalfahu min junudillahi ma la yara tarfahu, Yace kuma idan ya tashi yin sallah, idan ya tashi, idan ya kiran sallah kuma ya tada sallah, kuma hallau banda wannan mala'ikan nashi a bayan shi wasu rundunoni na Allah subhanahu wata'ala za su yi sallah a bayan shi wanda bai idanuwan shi san ba, ba za su ga ƙarshen su. Idan ka ba zai ga ƙarshen runduna ta Allah da za ta zo ta tsaya a bayan ka ba kai sallah idan ka tashi kai sallah kai kaɗai a wurin da babu kowa, kai kiran sallah ka tashi kama kai sallah. Yace fadlu tardidul adhan, fadala akan maimaita kiran sallah. Mai tardidul adhan shine idan mai kiran sallah yana yi, ka ringa maimaita abin da yake faɗa. Lokacin da ya zo hayya ala sala, hayya ala fala, a lokacin da kuma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Yake cewa at-tahlilu ba'da adhan sababun min asbab maghfirat adh-dhunub. Yin hailala bayan an yi kiran sallah sababi ne daga cikin sababba na gafarar zunubai. Ruya Muslim aw rawa Muslim an Sa'ad bin Abi Waqqas an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala: man qala hina yasma'u al-mu'adhdhin. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda ya ce lokacin da yake jin kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan, ghufira lahu dhanbu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya ji an yi kiran sallah sai ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba an bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya, wa anna Muhammad, kuma annabi Muhammad, abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, kuma aikin Allah ne, raditu billahi rabban, ya ce na yarda cewa Allah shine Ubangiji na, wa Muhammadin rasulan, annabi Muhammad shine manzona, wa bil islam dinan, addinin musulunci shine addini na, ghufira lahu dhanbu, Allah zai gafarta mai zunuban shi. Wanda ya shaida haka, Allah zai gafarta mai zunuban shi. Yanzu kaga a nan wannan hadisin ya ƙara tabbatar mana da cewa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ma'aikin Allah. Akwai wanda suke ƙoƙarin sai sun hudda shi daga cewa shi bawan Allah ne. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne tabbatar mai da wannan sifa ko mai tabbatar ma da kanshi. Allah yake cewa wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Haka Allah yake cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne wanda yake kowa a cikin bayin Allah. Babu irin shi sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aikin Allah ne. Haka Allah ya faɗa yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi Muhammad, ya ce ma'aikin Allah ne. Kuma a nan ma a wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Dan haka wannan addu'a mu riƙe ta, ba ta da wahala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka ce raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan.